Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata.
Wai me ya hana ka ka je ka kwanta?
Sadiya? Ba komai. Ai na zaton ma kin bacci.
Fara baccin na tashi na ga baka shigo ba. Ka san dare yayi ba?
Eh, na san dare zan shigo.
Ko ya kamata ka je ka kwanta, dare yayi.
Na ce, ba na sani. Dama akwai magana da nake so za mu yi da ke, to ina ta tunanin bari ko sai gobe irin da safe ko kuma dai ma ko ma dai sai na dawo dai. To kuma tunda dai Allah ya sa baccin naki ma ya taƙaita yanzu. Ina ganin kawai gwara mu gama kawai mu tattauna yanzu.
Ina jin ka.
Ba wani abu ba ne, kar ki ɗauka ko wani abu ne na tashin hankali. Ka san da yawan abubuwa mutane wasu kan zace su a garari, kuma ƙarshe sai ka gama ba ma gararin ba ne. Eh, da yawa kuma wani abun sai ka riƙa ganin sa kamar da sauƙi, sai ya zo ba da sauƙi ba. To mu dai kullum abin da ake so da musulmi kyautata zato. Eh, kai kyakkyawan zato a koma wani irin abu ne. Eh, kin ga dai yanda dai ake. To na tabbata dai kina iya ƙoƙarin ki, ni ma ina iya nawa. To kuma dai kaddara dai da ake magana in ta zo a mutum bayan da za ka yi. Imani ne yadda da kaddara mai kyau da mara kyau.
To kana ta sinke-sinke. Ka kasa faɗan magana, ka faɗa mana direct a wuce wurin. Ina so in je in kwanta ko?
To ina so ne kawai aure ne ya same ni bagatata.
Me?
Ba zato ba tsammani.
Aure? Ka ko san me kake faɗa? Eh? Ni za ka yi wa kishiya? To ko baka nemi zaman lafiya ba.
Sadiya, ni ko ni ne na nemi zaman lafiya tunda dai har na yi bayani, ko ba haka ba? Ya kamata ki gane kaddaran nan da na yi bayani a farko ita ce ta zo, a rungume ta. In ta zo, yadda da kaddara mai kyau da mara kyau imani ne a rayuwa. Ki yi haƙuri da hakan, yanda Allah ya aiko shi a karɓa, sai ki ga Allah ya yi musanya mai alheri.
A wani kaddara, daman can kana so, akwai abin da ka shirya a cikin zuciyarka sai yanzu ka faɗa. Saboda tsabar rashin mutunci ma cikin dare, muku-mukun dare a hana ni bacci? Dan a hana ni bacci a kira ni a min zancen kishiya? To na rantse da Allah sai na yi bacci. Ka taro wa kanka bala'i. Ba zaman lafiya.
Dan Allah ku ji rashin adalci. Ba ta faranta masa, baya jin daɗin zama da ita, amma ya sanar da ita zai ƙara aure, amma kuma tana nuna cewa kamar wani cin fuska ne, kuma tana masa tabbacin cewa shi da zaman lafiya har abada. Gaskiya wannan ba adalci ba ne ba.
Zan fita.
Tsaya ma tukunna. Ka janye magana auren nan ko kuwa?
Gaskiya ban janye ba, magana tana nan.
To bara na gaya maka, baka nemi zaman lafiya a cikin gidan nan ba. Ni da kai min kishiya, gwara ka bari ana ruwan sama ka je ka rungumi taransifoma domin sai ya fiye maka sauƙi.
Sadiya, ashe kina kishi na. Ai ni ban yi tsammanin akwai soyayya tsakanina da ke ba. Ni ban da abin Sadiya. Aikin gama ya riga ya gama. Da a ce kina bani kulawa, kina yin irin abubuwan da ake da buƙata kowace mata aure ta mijinta, tunanina ma ba zai kai ga magana wani ƙarin aure ba. To yanzu magana ta riga ta yi nisa. Ke kika jawo kuma menene? Ke dai ki kwantar da hankalinki kawai saboda abubuwa suna dab da faruwa. Magana aure gaskiya babu fashi. Da haka kawai ki bar wannan magana dai gaskiya tana nan daren da kau. Ni na yi nan.
Na rantsi da Allah, in Allah ya yarda sai ka talauce kafin auren nan. Sai ka dawo lemon lemo ka da sai da lemo a kan hanya.
Afwan, assalamu alaikum. Na manta, ya kamata a ce na sanar da ke sunan matar da zan aura. Saboda bai dace a zo ana tambaye ki kuma ya zama na ke daga gare ki babu amsa ba. Tunda ni ne lamba ɗaya, ai ke ce lamba biyu. Ko ba haka ba, gurin me ya kamata a sami ilimi. Kuma na ga sai kumbura kike yi.
Na gaya miki yanzu ba ma riƙewa zaki ba. Bari ina dawo na sanar da ke insha Allah. Assalamu alaikum.
Tabbas ba a taɓa burge ni ba irin wannan kalamai da ya sakar mata cikin ruwan sanyi da alamu idan har bata kau da kanta ba. Yanda ya ɗauko wannan niyya ta wannan aure, to lallai lallai za ta iya rasa nata auren. Shi yasa mata ku tsaya ku ringa kula da mazajenku, ba sai lokaci ya ƙure muku ba.
Kada ki zargi kowa, ki zargi kanki. Domin namiji idan baya samun abin da yake so a hannun matarsa, dole idan ya ga wata ya ce zai aura.
Haba Hajiya, duk abin da nake masa baya gani. Eh, shi fa dama akwai wata manufarsa, akwai wata manufarsa Hajiya. Shi isa ya ce zai ƙara aure. In ba haka ba to mene masa? Sai in yi ni cir a cikin gidan nan ina abubuwa, ina aikace aikace, duk sai ya gwale ne ya nuna baya so. Shi fa namiji ba a masa daidai. Dama akwai manufarsa. Ni fa Hajiya gaskiya in ya ce kishiya zai min, wallahi ba zan zauna da shi ni gwara ya sake ni wallahi.
Kanki za ki yi wa, gara ki haƙura da abin da Allah ya ƙaddara. In kuma kika ce gida za ki dawo, to ki zo ga ki ga gidan.
Haba Hajiya, me yakon ki goyi bayana sai ka ce ba ki ba, sai ki goyi bayansa ya kawo min wata. Haka muka yi da shi ba Hajiya, wallahi ba zan zauna da shi ba wallahi. Wallahi ba zan zauna.
Ni ba zan goyi bayan ƙarya ba, domin na san duk matar da aka ce za a yi wa kishiya, dole ta ji zafi saboda kishi. Amma ki sani idan namiji ya ce zai ƙara aure, dole ki haƙuri, ki yi addu'a Allah ya sa abokiyar zama ce.
Na rantsi da Allah in dai ya ce sai ya ƙara auren nan wallahi ba zan zauna da shi ba Hajiya, gwara in rabu.
Na san kin yi mamaki da kika ji cewa ina neman auren ki ko?
Gaskiya sosai ma.
Haka ne. Amma dai ina fatan wani bai riga ni ba.
To ai ko da wanda ya riga ma dole shi ya haƙura. Saboda kaga yanayin alaƙar da take tsakaninmu. Yaya na zai auri ƙanwarka. Kaga kai kuma in ka aure ni shikenan an yi musaya.
Kuma fa haka ne. Kuma kin san wani abu? Dan aka tashi bikin nan da hidimar bikin da komai da komai namu rana ɗaya za a yi komai.
Dan Allah da gaske?
To ai zai fi sauƙi. Eh? Daga nan a tafi can in mun ga dama ma a masallaci ɗaya za a haɗe a auren.
Na ji daɗi wallahi.
Kai. Allah alhamdulillah ashe kana ciki.
Ina ciki.
Yaya sani da fito.
Ke ina wayar Umma? An siyo mata waya an zo ina ta cewa na karɓo waya ina ganin na sauke nauyi kuma an zo ba a ganta ba sai kwali.
Na sa ta tana ɗaki na tana caji.
Sa ki aka yi? Da Allah je ki ɗauko tana ta faɗa tana ta cewa ni a wannan waya sai ce ma ake an kawo waya an zo an kawo kwali zaki ja min zance maza maza ki je ki ɗauka da Allah ki bata. Dauko ki bata. Yaran nan suna da matsala. Kawai an siyo mata wayar ta an zo an ajiye ta zo ta gata ta zo ta ajiye so take ta gama caji ta zo ta riƙa ji mata kiɗe kiɗe ita da ba hakan take son ji ba.
To ga waya nan ni ka kore ta muna hira.
Kuke kai ta hira ka kake ko? Za ta dawo.
Yawwa an dai ga wayar ko?
Eh tana ɗaki. Amma Umma ta ce.
Yau to salamu alaikum. Yawwa to sai an jima. Kina ji? To hakan za a yi.
To fa ka duba, ko ni gaskiya waccan matar ba na iya zama da ita ba saboda irin ƙazanta da irin ɗabi'unta marasa kyau. Kowa buƙatarsa ya samu farin ciki da nutsuwa da annashuwa a rayuwa. An dai ya aure yanzu.
Ba abin da za mu ce da Allah subhanahu wataala sai godiya domin ina kyakkyawan zaton cewa za a samu ɗumanina bi ma'ana za a samu nutsuwa. Wato da farko dai muna wa Allah subhanahu wataala godiya a tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Allah ya tabbatar da mu a bisa wannan tsari na raya sunna kamar yadda Allah subhanahu wataala ya bani iko na raya sunna a karon farko na sake kundumbala na sake raya wata sunnar. To ina fatan wannan ya zama abin alfahari a gare ni da ku baki ɗaya kuma ina fata ya zama wannan wata rana ce da ba za mu saba wato ainihin manta da ita. Da haka ba da irin gabatarwa da sauran bayanai da kuka sha daga gida na san an jajja muku kunnuwa an muku nasihohi. To ni ma a matsayina na jagora ya kamata a ce ni ma na yi bayani inda za ku fahimtar juna. Da farko dai Halimatu Sa'adiya kenan uwar gidana wato ina mai ainihin farin cikin gabatar miki da wannan amarya tawa mai suna Khadijatul Kubra amma ana kiranta da Khadija. Na'am.
To saboda haka babban abin buƙata ta a nan shine ku yi ƙoƙari ku haɗa kawo kanku guri guda, saboda ni ma haɗin kanku da zaman lafiyar ku shine kwanciyar hankali na. Ayi biyayya. Aljanna ku gaba ɗaya tana ƙarƙashin ƙafafuwa na, kuna kyautata haka zan yi dan dage ku shiga hankali kwanci.
Da wa zan haɗa kai? Gaya min da wa zan haɗa kai? Ai babu zaman lafiya a cikin gidan.
Ina wuni ya?
Da ban wuni ba za ki gani? Na ce da ban wuni ba za ki gani?
Haba yayata, ki yi haƙuri. Aure ƙaddara ne. Kuma babu kyau mace ta rinƙa ɗaga wa mijinta murya na waje na ji.
Sai da Allah rufe min baki. Ta ko kallon kin ishe ni? Ga fa abokin yi na. Shi ne daidai da ni ba ke ba. Da kike magana ɗaga murya, muryan ki kotawa. Na faɗa na kuma faɗa, kai na faɗa. Jama'a garin su ji. Na faɗa bai nemi zaman lafiya ba a gidan nan.
Allah ya shirye ki.
Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Limaza hadasa anna hunaka? Baiwar Allah. Ya akai haka? A Khadijatul Kubra. Abin da kika zo gidan nan, kar ki fasa. Wannan barazanar kada ta barazana ki. Ki janye kudurinki. Haka Allah ya kaddara rayuwa ce bayan da mutum zai yi.
Magana fa nake, magana nake.
A, ta nake uzunai ni ne suke ji? Muna jin ki da kunnuwanmu ko ba haka ba? Ki ta tsaye baki. Gama gama zaune ko ba haka ba? Tunda muka zauna aikin ga lafiya muke kenan. Wanda ya tashi hankalinsa Allah ya tsine, wanda ya tashi suma a suma a kwance take, wanda ya miƙa da ya sama Allah ya lance shi. A to wannan kuma mutum shi jiyo. Ga dai abin da muka faɗa.
Matsalar ku ce, matsalar ku ce ba ta bace. Matsalar ku ce. Ai na faɗa na kuma faɗa. Wallahi tallahi tun da ka kawo min wannan karuwa a cikin kuma kai ba zaman lafiya. Jama'a su ji ba a cikin gidan nan. A shiga ina? So ka shiga ba. Ka je ka shiga. Ina ban ka shiga ba. Billahi.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Ina kwana ne?
Ah, Sadiya, ina so zan fita. Sako nake so zan baki da Allah. Me kama maganin basir din? Tunda dama ki kika nemo shi kuma ta ɓangaren kike zuwa a ce masa.
Ina zuwa na.
Sai ki gode Allah. Tunda an samu waraka ko ba haka ba? Ba sai ya kawo ba.
Warakan me? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mai gida ka san me?
Me ya faru?
Ciro hulan nan ka bani. Dan samsam bai dace da kayan ba.
Allahu akbar. Na rikice. Abin nake na ma manta. Allahu akbar kabira. Walhamdulillahi kaseera. Wa subhanallahi bukratan wa asila. To, haka aka yi.
Ina zuwa.
Kuma dai a magana da nake ya gaya masa saboda kin ga ba sai an ci gaba da caca kuɗi ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Me gaba ɗaya kenan. Gaskiya ne. Kin fi son fitar gadau da ni. Allahu akbar. Insha Allah. Ah, to wannan da shi ne dama kawai.
A hari. Yau na ga barikanci a cikin gidan nan. An so an ɗauko min tsohuwar kilaki.
Mai gida.
To na gode. Allah ya albarka.
Ka san me nake so?
Sai kin faɗa.
Duk inda halal yake, ka nema mana halal ka kawo, ba ma buƙatar haramu.
Insha Allah.
Kuma addu'an da zan maka Allah ya kai ka lafiya, ya dawo mana da kai lafiya.
Amin. Ni kuma abin da zan ce.
Sarkin malamai. Sarkin malamai. Ai sarkin malamai. Ke wannan ko barin gaya miki duk bala'inki yanda kika taho ladabin mage mai ɗaukar rai mai kwanciyar ɗaukar rai haka za ki bar ni a cikin gidan da sai kin fita. Dan na ne ki zo ai min wani ai min lumbu lumbu ai min lumbu lumbu kamar wata macen kirki.
Ya kamata mu yi zaman lafiya tsakaninmu. Idan fa ba ma zaman lafiya a cikin gidan, shi mai gidan da kansa in ya fita ba cikin kwanciyar hankali yake ba, kuma don haka Allah ba zai buɗa mishi hanyar samun shi ba. In an dame shi da tashin hankali ba zaman lafiya ba zaman lafiya, haba yaya.
Allahu akbar. Sarkin malamai ga hanya. Sai mu tafi ko? Figaggiyar kaza. An kawo min figaggiyar kaza. Za a yi min kulaki kilaki a cikin gidan nan. Za a yi min lumbu-lumbu.
Za ku zo ku samu a gidan tun da ka yo min kishiyar nan, wallahi ba sai ba zaman lafiya a cikin gidan nan da ni kuke zance ina nan.
To, wasu ni zan ɗan fita daga wajen. Zuwa bayan magariba mana.
Ha, magariba gaskiya yayi nisa.
Magariba? To yanzu yaushe yake so in dawo?
Bayan azahar.
Azahar ɗin ne miki? Bayan azahar. Kai mu da lafiya. Bayan
Gaskiya ne, sai yanzu na gane ma'anar hadisin nan da ake faɗa na cewa idan ka shiga cikin ƙunci da damuwa ka ƙara aure. Ashe ƙunci da damuwa ba na talauci ake nufi ba, na cikin gida ake nufi. Yayin da matarka ta sa ka a wahala da ƙuncin rayuwa, to kawai ka ƙaro aure za ka samu nutsuwa.
Lafiya kuma ina sallama ko amsawa babu.
Ai ya samu nutsuwa. Gashi shi ma wannan sabon angon a cikin nutsuwa da shi da amaryarsa.
To ya muka yi da kai da za ka fita?
Wai saboda na ƙara awa 2 shine kika zauna nan ke ta fushi?
Eh mana.
Amma fa kar ki manta da zan fita me kika ce in to miki da shi?
Naman nan na gurin ɗin da.
Amma kin san da haka kike fushi, kin san daga inda nake zuwa can gurin ai akwai nisa ga gosulan garin nan. Amma duk kin manta shine kika zo kike ta fushi. Ni daɗi ma na ji. Saboda hakan ya tabbatar da cewa kina kishi na. Inda ba ki kishi na ai ba za ki damu ba. Saboda wasu mazan za ki ga idan sun fita za su kai ɗayan dare ma matansu ba su damu ba sai dai su yi ta baccin su. Akwai su da yawa ai halin ku sai ku.
Tabbas idan ka samu mata ta gari, ka samu nutsuwa. Shi sa aka ce mata suna daga cikin jin daɗin duniya. Gashi dai ya ƙara aure. Da alamu Sadiya ma fa ta shiga taitayinta. Ku kalli wani sabon abu a gidansa. Wai yau Sadiya ce take goge masa takalmi. Lallai wannan dole mu cika da mamaki. Wannan aure ya zama masa alkhairi, ya zama masa silar shiryar Sadiya.
Salamu alaikum. Na kwana ne? Na gaji. Ai ina kwana.
Lafiya.
Allah ya tsare.
Assalamu alaikum. Suna da
Ya lafiya baby.
Insha Allah. Yawwa. Wai ma ki taɓa ne? Wannan gankin nan. Allah dai miki albarka.
Amin summa amin.
A ni kuma Allah ya tsinan ba.
Na ce?
Abin da ke cikin zuciyarka kenan Allah ya tsinan ko?
To na ce Allah ya mata albarka, ni ban ce Allah ya tsine miki ba. Allah shirye ki. Ki kuma.
Ya shirye mu gaba ɗaya.
Shigo ciki. Ina ciki.
Haka za. Ban gaje ni ɗaki.
In
Batu ne na soyayya, da an gane maza a ga soyayya. Gashi da sababu babu jayayya, babu banza da masu hamayya.
Yau zabiya muka samu a gidan kowa.
Salamu alaikum. Mai gida nawa kenan.
Alaiki salam.
Yaya, sannu da aiki.
Ai na yi tsammanin Fati Nijar ce ta makwabcinmu. Nake ta jin sautin waƙa yana tashi.
Ashe yaya ce ke rerawa? Ta mun daɗi.
Mai gida na kenan. Baka ga gugar da ne maka ba? Kaga waccan ma fa yanda ta yi. Ai in gaya maka yanzu ma ga wanki can na tara shi. Ina gama gugar nan na samun lada in je in maka wanki. To baka samun albarkar ba.
To Allah ya miki albarka.
Amin. Ke me na yi min dariya?
A'a, tun da ne miki addu'a aiki gobe. Ajiya. Bismillah.
Na yi kun zan karɓa ƙarasar miki. Ke kin ga bana son kutumin kini bibi, kin ji ko? Bana son kutumin kini bibi. Me abu sai a sa shi a gaba.
To, ai Alhaji gida fatin ya riga ya fara ɗaukar saiti. Gaskiya ba abin da zan ce da Allah sai godiya. Saboda magana ta gaskiya auren Khadija a gare ni ba ƙaramin alkhairi ba ne. Duba ga yadda na zama. Abubuwa da sun canja mun gida gaba ɗaya ya zama ba yadda aka san shi ba ba.
Ka san abin da mata ba su gane ba, sai ga sun mai da kishiya abokiyar gaba ba abokiyar zama ba. Sun yi nazari da tunani sai su ga ai kishiya abokiyar zama ce. To har yanzu mutanen mu a nan suna da ƙarancin fahimta akan harkar kishiya.
Wato abin da nake ta la'akari da shi shine ya kamata su riƙa tunanin wani abu. Yanzu taimakon da kishiya za ta yi wa kishiyarta kafin maƙociya ko ƴan uwanta da suke nesa su zo su kama ta ɗauki tun ta riga ta riga ta bata. Kai bari in gaya maka ma wani abu. Mu akan kanmu mu kuma maza mutum ma ba zai ma san cewar yayi aure ba sai lokacin da yake da mace sama da guda ɗaya. Yanzu ni kaga yadda abubuwa suke a gidana, abubuwa wasu irin gaya maka ai wannan ai wannan, ina daga ɗaki in na leƙo na ga wani abin tunzure da dariya in zo in sha kunu a zuwan wai ban gani ba. Abubuwa hula ta nan da sai ta yi wata ɗaya tana gararan ba a rasa yadda za a yi. To amma yanzu akan ɗaukan hula ka je ana damba ana nema kama idan ba a cikin gidana. Ba shi ana so na ban sani ba.
Alhaji kar fa ka zuga ni ma in tafi Ƙaraye.
Tafi da gudu, ni ina goyon bayan ka ƙara. Me ne ciki? Ni ba gashi na ƙara ba.
Allah ya ba mu nagari, Allah ya zaɓa mana nagari.
Yanzu ƙara da zai. Kaga yanzu wai shayin ma ba abin da ba sai a haɗo min su a ce wai zo nan sai a ɗure min shi a nan a daddaka min su a zuba da na zo kawai shi na ɗan balbala shi duk na sai da ya sha.
Shikenan ba.
Hajiya ma Allah ya yarda da ranta. Ya saka da alheri dan tarbiyyar ce.
Yanzu ban da tsohuwar kini bibi da son ki fitar da ni daga gidan mijina. Ina mace ina wankin mota.
Yanzu in banda abinki yaya, ina zancen kilibibi a neman lada ga wurin miji. Ai hanyoyi daban-daban suna nan wanda zaka bi ka faranta mijinka rai. Ba wai sai hanya ɗaya ba, na ga na bi can kin biyo ni. Shi yasa kin san tun a gida an koya min, sai na canja wani hanya ko za ki iya zo.
Dan Allah Khadija, na bi kin wuce sani na. Ki ɗaura ni akan hanya domin idan ban bi ki ba, wallahi sai kin fitar da ni daga cikin gidan mijina. Na zubar da makamaina.
In banda abinki yaya, ai tun farko ke kika ɗauka da zafi, amma tun da kin gane gaskiya, in Allah yadda ni ku zan ɗaura ki a hanya madaidaiciya kuma sai mijinmu ya sha mamaki. Zan same ki a falo, bari in gama.
A'a ina bari ki gani. Ai da yanzu yanzu na za a fara. Ai ba saurarawa. Kin ga ba ni ruwan keke ne. Da can can ba.
Ai sai na koma ta can.
To koma koma.
Yau da yamma gida in ya dawo zai.
Yi mamaki.
Ta ƙara hana mu.
Wai take ne har yanzu bata fito ba?
Ba sani ko.
Ido na ne ko kuwa ke ce Sadiya? Sadiya? Haka kike da bala'in kyau ban sani ba, duk kika bata kanki.
Ai mai gida, duk yanda ka ganni a yanzu, ba kowa ba ne ya sa ni cikin wannan illa Khadija. Sai ka ƙare wa Khadija godiya. Domin ka ga bayan da na canja, tabbas kishiya abokiyar zama ce, ba abokiyar gaba ba. Domin zuwan Khadija gidan nan, na koyi abubuwa da dama wanda ba abin da zan ce mata illa ka ƙare mata godiya.
Yaya karki damu. Alhamdulillah da muka samu fahimtar juna.
Gaskiya ne. Wato Khadija, ba abin da zan ce da ki sai dai in yi miki godiya. Ga wannan motivation da aka samu, matata ta dawo cikakkiyar kalarta. To ni wato in addition yau dole ne in riƙa saka turanci saboda na shiga wani yanayi. Ah, yo wannan kala da na kashe. Abin da na ƙarshe da nake so in gaya muku shine insha Allah a ƙarshen watan nan duk za mu je da ku, za mu je umara tukunna, mu je mu yi Allah godiya. Eh, mu roƙo kuma zaman lafiya da samun ci gaba in Allah yarda.
Alhamdulillah. Khadija kare mana godiya.
A'a, yaya ai ke ce babba. Ke ya kamata ki miƙa mana godiyanmu a gare shi.
Ni ba na son ku ƙara gode mu. Arzikin ku ne, duk abin da Allah ya bani naku ne gaba ɗaya, zan ba ku gaba ɗaya, saboda haka ba wani magana godiya. Ni bai fahimta na
Wato idan ka kalli wannan shiri akwai wa'azuzzuka a cikinsa, akwai kuma darasussuka.
Wanda suka shafi zamantakewar aure. A lokacin da yake cikin damuwa da matarsa guda ɗaya, ya shiga damuwa, amma lokacin da ya ƙara aure, yadda ƙasar lafiya aka ƙara masa. Shi yasa addinin Musulunci ya yi hikima wajen cewa idan za ka yi aure, ka yi biyu, uku, huɗu, idan ba za ka yi adalci ba kai ɗaya. A wannan sadar za ka duba cewa Allah Subhanahu wataala cewa ya masuna wasu lasa wa ruba. A biyu akwai alkhairi a cikinta. Ka duba wannan amarya tasa yadda ta canza gidan a aikace, babu faɗa, babu zagi, babu wani makirci. A aikace ta canza gidan wajen hidimtawa mijinta ta hanyar yi masa wanki, goge masa takalmi, yi masa ladabi da biyayya. A lokacin da mace ta mai da hankali wajen yi wa mijinta ladabi da biyayya, tabbas a wannan lokacin ta samo maganin mallaka sadidan wanda duk duniya babu irinsa. Domin duk macen da za ta ma mijinta biyayya, ta yi masa hidima irin wannan, ta kai ga har ga wankin mota, to lallai lallai zai iya dawowa da kasuwa ma ya ɗaga hannu ya ce ta caje shi, ta ɗau abin da ya samu, ta ba shi abin da ta ga dama, saboda farin ciki da nutsuwa da yake samu daga gare ta. Domin maza da yawa sukan rasa rayuwarsu saboda baƙin cikin mace ɗaya. Tabbas wannan fim ya nishaɗantar da ni, kuma ina fata kuma masu kallo zai nishaɗantar da ku. Ku yi mana comment, ku yi mana sharing na wannan fim idan kuka kalla, sannan ku bayyana mana ra'ayinku, sannan ka bayyana mana wani irin kulawa matarka take baka a gida. Na gode. Hausa Cinema Plus ta ku ce, farin cikin ku ce. Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata.